Wa yakunu lahu fiha ajr. Yanzu ɗayan mu zai iya satisfying sexual desire nasa, ya biya buƙata da iyalinsa, a bashi lada? Manzo Allah ya ce idan mutum ya je yayi fasikanci, yayi zina, akwai zunubi ko babu? Suka ce akwai. Yace to idan kuma yayi na halal, ai akwai lada a ciki. Wato wannan yake nuna mana hatta wannan abun ibada ne a musulunci. Ka duba kenan, ashe al'amarin ibada da aka ce in muna Allah zai da mu, ba ya takaita zuwa ga sallah da zakka, azumi ba ne. Ba kokonto su ne rukunan musulunci, amma dukkan wani abin da za mu yi in mun yadda Allah yake so, ibada ne. Zaka ga rayuwarka ta musulmi dukkanin lada kake nema. Mun taɓa wani magana da wani pastor haka, muna ɗan debating da shi wani lokaci. Na je da awa Abia State, akwai wani ƙauye wai Owaza City. Mun je ina magana akan Islam and Christianity, sai pastor ya zo yana challenging akan wasu abubuwa. Ya zo mu yi debating da shi, na ce masa bismillah. Mun yi making discussion mai tsawo a kai. A wurin abin da ya fusatar da shi, ina fara magana akan musulunci da ainihin hanyoyin samun lada a musulunci, sai ga youth leader da mabiyansa mutane 27 sun musulunta. To shine ya ga da a bari su yi ta asaran jama'a, a tunani irin nasa gare zo ya kalubalance ni. To daman ba ilimi ne ke nasara ba, gaskiya take nasara. Da ya zo muka fara magana, alhamdulillahi rabbil alamina, fama rabihat tijaratuhu. Wato kasuwancin da ya bai yi ci riba ba, yayi asara a ciki. Ya zo a wurin ya amince da cewa lalle babu kokonto addinin musulunci gaskiya ne. A ciki daga ci abin da yake challenging, wai mu a musulunci ga baki ɗaya abin da ba ma gane, muna cewa za a iya mata biyu ko uku ko huɗu. To ai wannan yana hana mutane bautan Allah. Shi yasa su suke ga celibacy ya fi mutum ya zauna bayi da iyali, in ma zai auren ya auri mace ƙwaya ɗaya, saboda idan ya tara biyu ko uku ko huɗu yana hana shi bautan Allah. Na ce to kaga inda ka kwafsa kenan. To ai mu a musulunci ciyar da iyalan ibada ne, tufatar da su ibada ne, ba su ruwa ibada ne, ba su wajen zama ibada ne, zama tare da su ku yi taɗi ibada ne, kusantan su ibada ne. Duk hidimar da kake yi wa iyalai idan kai don Allah da niyya mai kyau, ibada kai. So kenan ku dan ba ibada ne ba ne kuke asara. To mu ai da kake cewa zai hana bautan Allah, to mu wannan din ma bautan Allah ne. So da mu muna yawaita bautan Allah, ba muna takurawa ba ne. Da kai kake tunanin zama ba iyali ya fi alkhairi, ko in mutum zai yi ƙwaya ɗaya saboda kar ta hana shi bautan Allah, to mu kuma duk wannan din bautawa Allah muke yi. Wanda yake bayyana mana jama'a mu bauta Allah, kada mu masa shirka, Allah zai yarda da mu. Za mu samu yardar Allah. Duk abin da za ka yi a matsayinka na musulmi, to kai addu'a. Ka duba yaya sunna ta karantar da kai mai addu'ar zuwa. Za ka je masallaci kana addu'a, Allahumma ja'al fi qalbi nuran wa fi lisani nuran, ana baka ladan ibada. Ka je shiga banɗaki ka yi addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, kana da lada. Ka zo fitowa ka ce ghufranaka, kana da lada. Ka zo fita a masallaci ka ce Allahumma ftah li abwaaba rahmatika, kana da lada. Don haka inna Allah yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Allah ya yaddar muku ku bauta mar, kar kuma tarayya da komai. Don haka ƴan uwana musulmai, mu faɗaɗa ibada. Idan muka faɗaɗa mun huta. Duk abin da muka yi, in muka yi yadda Allah yake so, to ibada muka yi, muna da lada. Kawai ka zauna da iyalinka ka ce gimbiya tashi mu yi taɗi, ku yi taɗi don Allah ibada ne. Inna Allah yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Allah ya yaddar muku ku bauta mar, kar kuma tarayya da komai. Don haka ƴan uwana musulmai, mu faɗaɗa ibada. Idan muka faɗaɗa mun huta. Duk abin da muka yi, in muka yi yadda Allah yake so, to ibada muka yi, muna da lada. Kawai ka zauna da iyalinka ka ce gimbiya tashi mu yi taɗi, ku yi taɗi don Allah ibada ne. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi da ya tashi ba da ta'arifin ibada sai ya ce al-ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwal wal a'mal adh-dhahira wal batina. Ma'anan ibada suna ne da ke tattaro komai da komai da Allah yake so ya yarda da shi na maganganu da ayyuka a bayyana ko a ɓoye. So da haka suna ne duk abin da kai in kai yadda Allah ya yarda da shi, to ibada kai. Ko kasuwa ka je shiga, kai addu'ar shiga kasuwa, ibada kake. Ka yi gaskiya a cikin kasuwanci, ibada kai. Shi yasa Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi a hadisi da Sheikhul Islam da Ibnu Hajar rahmatullahi suka inganta cikin Majmu'ul Fatawa, musamman Mustadrak na Majmu'ul Fatawa, Annabi ya ce attajir as-saduq al-amin ma'an nabiyina was-siddiqina was-shuhada'i. A ɗan kasuwa mai gaskiya a kasuwanci da baya ƙarya, mai rikon amana da baya cuwa-cuwa, manzo Allah ya ce gobe kiyama iya tashi a rundunar annabawa da siddiƙai da shahidai ne. Saboda me? Hatta kasuwancin in kai gaskiya bautan Allah kake, don shi ya wajabta maka neman halal dan ka kiyaye mutuncinka da na iyalanka. Haka sana'ar hannu ibada kake in kai gaskiya.
Amma ibada a wani ɓangare, kuma a wani ɓangare sai mu toge shirka.